Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda sanarwa ta gabata a al'ummar Ungogo, yau Asabar 3 ga watan biyu na shekarar 2024 sun fito masallacin Idi ƙarƙashin jagorancin Liman Malam Adamu. An gudanar da sallah da addu'o'i na musamman domin neman sauƙi a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanin kowa ne a al'umma sun shiga cikin ruɗu sakamakon hauhawar kayan farashi, musamman na abinci. A wannan ta sa dole muka sake fitowa a karo na biyu domin gudanar da wannan sallah da addu'o'i domin Allah ya kawo mana ɗauki. Kamar yadda na faɗa, mutane daban-daban, maza da mata, yara da manya sun fito an gudanar da sallah. Bayan an yi sallah raka'a biyu, an zauna an yi addu'o'i na musamman domin Allah ya kawo ɗauki. Kuma abin farin ciki shine, kamar yadda na faɗa tun da farko, yara da manya, maza da mata sun fito duk da yanayi na sanyi da ake ciki. Wannan bai hana an fito domin kowa yana ji a jikinsa. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ba mu da kowa sai kai, ba mu da ƙarfi sai naka. Allah ba za mu iya ba, kai za ka iya. Allah ka yi mana don alfarmar wanda ka fi kowa ƙauna a duniya, wanda ka ƙagi duniya da lahira domin sa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna tawassali da sunayenka tsarkaka. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan ƙunci na rayuwa da muke ciki. Allah mun gode, Allah mun gode da abin da kai mana. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Kuma a ƙarshe muna kira da al'umma, gobe in Allah ya yarda Lahadi 24 ga wannan, 4 ga watan biyu nan dai da muke ciki, insha Allahu za mu kuma fitowa domin ci gaba da gudanar da wannan addu'a. Kuma muna da yaƙinin Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓa, domin a baya da muka yi ya karɓa. Bisalam, sai mun haɗu gobe.